149 a cikin darussa da muke na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, cikin kuma karatun littafin Tafsirul Karimur Rahman bi tafsiri Kalamil Mannan na Malam Abdurrahman bin Nasir ibn Sa'idi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka ji malam ya karanta, يقول الله تبارك وتعالى: إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Wannan aya mun tattauna akan ta zaman mu na ƙarshe ko? Inda za mu tashi yau shine faɗin Allah ta'ala: mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Allah ta'ala yana siffanta munafiƙai, ɗaya daga cikin siffofinsu bayan kasancewar yatathaqaluna fi ibadatillah, sai ya siffanta kuma cewa su mudhabdhabina ne. In an ce at-tadhabdhubu shine at-taraddudu, kuma faɗinsa la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i ya riga ya fassara me ake nufi da at-tadhabbub, wanda baka iya dangana shi gaba ɗayansa da tunaninsa zuwa ga nan, baka iya dangana shi ga nan. Ya tsaya yana kai kawo, shi ba nan ba, shi ba can ba, ya hau kan katanga ya ɗare, bai sauka, bai jefa kafofinsa gaba ɗaya wani ɓangare ba, bai jefa ɗaya ɓangaren ba, an zura ɗaya nan ɗaya can, su na nan ba su yarda da shi ba, na can ma ba su yarda da shi ba. Kuma wannan ita ce babbar siffa ta munafiki, a kamar da za mu zo mu ƙara tattauna, amma mu ji abin da malam ya ambata mana, saboda kwaɗayinmu na bin littafin da kuma damuwarmu na cewa mu karanta abin da shi wannan babban malami ya rubuta a littafinsa, mu fahimce shi, ko da da wani abu da za a sa ƙari akan haka ya zama bayan abin da muka ji ne. Malami yana cewa ai mutaraddidina baina fariqil mu'minin wa fariqil kafirin, su masu kai kawo ne, su ba nan ba, su ba nan ba, su suna taraddudi baina fariqil mu'minin, tsakanin gefen muminai, wa fariqi alkafirin, da kuma group ɗin kafirai. Fala min almu'minina zahiran wa batinan wala min alkafirina zahiran wa batinan. A zahirinsu da batininsu ba za ka ce suna tare da muminai ba, domin kuwa suna tare da muminai ne zahiran ba batinan ba. Hakanan ba za ka ce suna tare da kafirai zahiran wa batinan ba, domin batinan ne suke da kafirai ba zahiran ba. An fahimci abu? A'atau batinahum lil kafirin, sun ba da ɓoyensu, cikinsu, abin da ya ɓuya na lamarinsu sun miƙa shi lil kafirin, ga kafirai. Mana zuciyarsu tana son kafirci, tana son kafirci ya ɗaukaka, tana fifita shi akan musulunci. Shine abin da zuciyarsu ta yarda da shi. Wa zahirahum, ay a'taw zahirahum lil mu'minin, sun kuma miƙa zahirinsu ga muminai. Muminai ana tare da su a sallah, ana tare da su a abubuwa da in an kira a fito sai su fito, kamar su ma muminai ne. Yace wa hadha min a'zami dalalin yuqaddaru, wannan yana daga cikin mafi girman bata da mutum zai iya kaddara shi a zuciyarsa. Ma'ana ya wuce duk abin da kake tsammani. Wannan shine mafi girman batan da ɗan adam zai iya kaiwa, ya zama shi ya yadda a zuciyarsa ya zama kafiri, a zahirinsa kuma yana da awa cewa shi mumini ne.
Wannan ɓata ne mummuna ga duk mutumin da ya yarda da Allah, ya yarda da ranar ƙarshe, yake da yaƙinin cewa zai haɗu da Allah, to lalle bai halatta ya zama haka ba. Wajibi mutum mumini ya zama mumini ne shi zahiran, mumini ne kuma shi mene batin. Amma Allah ba a yi masa wayo, kamar da muka tattauna a wancan karo. Wali hadha qala, shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Duk wanda Allah ya batar da shi, to ba za ka samu hanya ta shiryar da shi ba. In dai Allah ya batar da mutum, to sai dai ka haƙura kawai. Dai abin da za ka yi, ka ɗau matakin da shi ne wajibin masu isar da saƙo, shi ne a isar da saƙon. Amma shiriya ta taufiƙi, kamar da na san ku riga kun sani, shiriya iri biyu ce. Akwai shiriya wadda take nufin nunawa da ilmantarwa da karantarwa da shiryarwa ta faɗin baki, a gaya wa mutum ayoyi da hujjoji, a ce Allah ya ce kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. Amma zuciya ta karɓa, ai wa mutum wato gamdakatar ɗin ya karɓi wannan hujjoji, ya karɓi ayoyi, ya miƙa wuya zuwa ga Allah, to wannan suna tare da Allah. Ma'ana Allah ne kawai ke da iko akan haka, kamar da Allah Maɗaukaki ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lalle kai baka iya shiryar da wanda kake so, wanda ka ga dama, kana sha'awar, kana son ka shiryar da shi, kana sha'awar haka, to baka da iko. Iko a hannun wa yake? Tare da cewa Allah ta'ala ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa shi mai shiryarwa ne, cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai mai shiryarwa ne zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. A Qur'ani babu tufka ba da warwara, babu tufka da warwara a cikinsa. Da haka in aka ce baka shiryarwa, wani gun kuma aka ce kana shiryarwa, to sai a ce ba tufka da warwara ba ne, shiryar ce daban-daban ce. Wadda ake nufi cewa ba mai iko a kanta sai Allah, ita ce hidaya ta zuci, ta gamdakatar da taufiƙi da Allah zai sanya wa mutum ya ga hasken hujja kuma ya bi wannan hujja ya yi imani. Wannan kuma da Allah maɗauki ya dangana ta ga manzon Allah sallallahu cewa kai mai shiryarwa ne, to abin da ake nufi da shiryarwa shine faɗakarwa, nusarwa da nuna hanya cewa ku taho ga inda wurin yake. Wannan shine aikin manzo. To idan mutum ya wannan, to ya gama aikinsa shi a matsayinsa na manzo. To haka mai wa'azi wanda yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikinsa shine ya nuna wa mutane hanya, ba ya zaro bulala ya zuba musu sai sun yadda ba, domin ba shi da iko akan zukata, bai mallake su ba. Wanda ya mallaki zukata shine wa? Allah ta'ala. Haka ka bar ɗan adam da ubangijinsa, amma kai amfani da zahiri ka karantar da shi. To wannan shine. Don haka duk wanda Allah ya batar da shi, ba ka da hanyar da za ka shiryar da shi. Ai lan tajida tariqan li hidayatihi, ba za ka samu wata hanya ta shiryar da shi ba. Wala wasilatan li tarki ghiwayatihi, ba ka da kuma wata hanya ta cewa ya bar batan da yake kai da kuma rashin aikin kirki da yake kai. Don me? Li'annahu in ghalaqa anhu babur rahmati, babu ƙofar rahma ta doɗe, ta rufe, ba zai samu shiga ba. Allah ya yi hukunci. Wasara badalahu kullu niqma, a madadin wannan duk wata niqma, duk wata azaba, duk wani abu da za a ɗanɗane shi na wahala da narko, to wannan shine a madadin wannan rahama da aka sa masa. Kaga ko wanda Allah ya rubuta masa cewa zai mutu ba a shirya ba, to duk irin yadda za ka yi ba za ka iya shiryar da shi ba. Za ka iya bayani, za ka iya kawo hujjoji, wala Allah ma har ka ƙure shi ya fahimci babu lama nasa lahu, babu inda za shi. Ko ya ce eh ɗin an ƙi, ko ya ce eh na yadda ka da ni, amma an zuciyar bata karɓa ba, ba zai iya sallama wa ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah in ana zancen Wato karɓar musulunci ne. In ko wata shiriya ce ta barin shirka har yanzu, da barin bidi'o'i, da barin saɓan Allah, zai iya cewa ya ji, amma ba zai ɗauka ba, saboda Allah bai shiryar da shi ya tafi zuwa ga wannan abun ba. Allah ya tsare. Ya ce don haka fa hadhihi al-awsaf, waɗannan siffofi al-mazmuma, abin zargi, tadullu bitanbihiha, ta hanyar faɗakarwa, ma'ana mafhumul mukhalafa shi yake nufi da tambihi a nan. Tadullu ala anna al-mu'minin, suna nuni akan cewa ashe muminai muttasifuna bi diddiha, cewa muminai sun siffantu da kishiyar waɗannan siffofi na munafikai. Kun gane? Tunda Allah madauki cewa yi innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, ashe muminai la yukhadi'una Allah. Tun daga nan zaka ɗauko ko wa idza qamu ila salati qamu kusala, ashe muminai la yaqumuna ila salati kusala, innama yaqumuna mutashajji'in. Yawwa, suna miƙewa zuwa sallah da kowanne ƙarfin zuciya. Haka nan kuma su muminai la yatadhabdhabun, tunda munafiqai mudhabdhabina ne su. Waɗancan kuma dama ya faɗa la yadhkuruna Allah illa qalila, ashe daga cikin siffar muminai dhikrullahi kathiran, dama shine umarnin da Allah ya ba su ko yawwa, udhkurullaha dhikran kathira. To wannan siffar muminai ce. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, su munafiqai. Sai kuma ya ce mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ula'i wala ilaha ula, ashe muminai su kuma ba sa raba kafa. Mumini haka kawai yake, shi ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai damu ranka ya ɓaci ba, domin ɓacin ranka ba zai rage masa komai ba, ba zai ƙara masa komai ba. Shi mumini haka yake. To kuma wannan shine wajibi akan duk mumini, ka daina sauraron sai wani ya yarda sannan ka bi Allah, ka daina sauraron sai wani ya yarda sannan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana da wannan, to kana da ciwo a zuciya. Allah ya warkar da wannan ciwo naka. Ka kalli Ubangiji, tsayuwar da za ka yi a gabansa, ka tuna shi ne ya mallaki zuciya, shi ke da iko a kanta. Ka tuna shi ne ya mallaki dukiya, da in saboda ita ne kake tsoron ka bi Allah saboda kar ka rasa dukiya, shi ne ya mallaki duka dukiya. Ka tuna kuma shi ya mallaki aljanna, babu wani mai aljanna in ba Allah. Azabar wuta babu mai kai ka sai Allah. In ka ji tsoron wani, to wani nan ba shi da wuta, ba shi da aljanna. Ka ji tsoron wa? Allah shi kaɗai. Wannan shine ka zama mumini. In ku a zuciyarka ba za ka iya miƙewa ka bi Allah ba saboda kana tsoron ko mutan unguwarku ko mutanen garinku za a ɓata ma suna, za a ce maka kai ɗan kaza, to haƙiƙa kana da matsala a zuciyarka. Ka yarda da Allah, to nemi abin da ya umarce ka ka bi, ko duk mutanen duniya za su zage ka. In kana tsoron zagin mutane har ka bar Allah ka ƙibinsa, to kai ne kai wa kanka hasara. Ran ƙiyama Allah zai tsaye da kai, me yasa ba kai kaza ba? Sai ka ce kana tsoron mutane za su kira ka kaza, shi yasa ba kai ba. Sai ce to ai shikenan, ka yi don su. Kaga wanda ya aikin kirki ma fa kun ji sakamakon sa, mun tattauna wancan darasi da ya gabata. To ballantana wanda bai aikin kirki ba saboda tsoron mutane, Allah ya tsare mu. Don haka waɗannan ayoyi ko waɗannan siffofi tadullu bi tanbihiha ala anna almu'minina muttasifuna bi diddi dhalika ko bi diddiha, cewa muminai sun siffantu da kishiyar waɗannan siffofi na munafikai. Min as-sidqi, su muminai masu gaskiya ne, zahiran wa batinan, ba sa tsoron su kalli idan ka su ce ba za mu bi ka ba, Allah za mu bi. Su muminai haka suke, yawa, ba sa tsoron ka ya galgala su, ba sa tsoron ka sa su a kurkuku, ba sa tsoron ka ƙona su, ba sa tsoron komai. Allah suke tsoro, saboda azaba ta ƙarshe dawwamammiya a hannunsa take. Duk wanda ɗan adam ya mallaka ta wani lokaci ce, kuma matuƙar abin da za a shi ne a raba ka da ranka, ko ba ka ba ne? A duniya babu wuta, Ta Allah ba ta nan, ko haka nan aljannar Allah tana gun Allah. Don haka babu wanda ya mallaki wato ni'ima dawwamammiya sai Allah, babu wanda ya mallaki niqma dawwamammiya, wato azaba, ita ma sai Allah. Ashe a duniya me za a yi maka? Iya abin da za a kuntata maka, a hana maka tattalin arziki, ko a hana maka zaman lafiya, a hana maka dukiya, a hana maka rai, ƙila a zo a raba ka da ranka, a kashe ka, ko a yi ma duka, ko a sa ka a kurkuku. Ƙarshen abin da ɗan adam zai ma kenan. In ya doka, in kuma duka ne, ya buga, ya buga, ya gaji, sai ya sa wuƙa ko bindiga sai ya harbe ka, sai ka tafi lahira, sai Allah ya karɓe ka, duniya ta ƙare maka. Shi kuma zai zo ya haɗu da Allah akan abin da ya maka na zalunci. Haka in ka shiga matsatsi, wa za ka zaɓa? In dai kana da hankali, to sai ka zaɓi Allah, domin komai nasa na abin da zai bayar na sakamako dawwamamme ne. In ka zaɓi dawwama a cikin daɗi, to ka bi Allah ko da za ka saɓa da mutane. To haka muminai suke. Muminai ba sa bin mutane da kuma tsoron mutane haka kawai don ko neman wani abin duniya ko kwaɗe. Zahiran wa batinan, suna da gaskiya su muminai, wal ikhlas, da kuma ikhlasi, dan Allah suke ibadar su ba dan wani abu ba. Wa annahum la yujhalu ma indahum, kuma su muminai daga cikin siffar su ba a jahiltar halin da suke ciki. Yawwa, kowa ya san inda suke, ba a cewa wallahi wani mun kasa gane masa, yau yana nan gobe yana can. To gaskiya ya ɗauki siffa ta waɗanda suke ba muminai ba. In dai kai mumini ne, a san inda kake, babu ɓoye-ɓoye, babu zancen cewa yau ina nan gobe ina can, ko in raba ƙafa yau bari in je in daɗaɗa wa suwa ne, gobe kuma in daɗaɗa wa suwa ne. To kayi hasara, suwa ne ba abin da za su yi maka, suwa ne ma babu abin da za su yi maka. Ka koma gun Allah ta'ala sai ka samu babban rabo. Za mu zo mai magana akan wasu daga cikin siffofin munafikai din insha Allah mun gama karantawa. Yace wa annahum la yujhalu ma indahum wa nashatuhum fi salatihim wa ibadatihim, kuma an san nashadin su da karsashi suke bautawa Allah, babu kasala a ciki duk ibadarsu. Wa kafrati dhikrihim lillah, da kuma yawan ambatan Allah da suke da shi ta'ala. Wa annahum qad hadahumullah, kuma Allah ya shiryar da su. Wa waffaqahum lis-siratil mustaqim, kuma ya shiryar da su zuwa ga, ya ba su wato gamdakatar, ya ba su tawfiki zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙiya madaidaiciya. Fal ya'rid al-aqilu nafsahu ala hadaini al-amrayn. Ga umarnin da malam ya bayar a littafinsa, duk mai hankali ya auna kansa, shine ma'anar fal ya'rid al-aqilu nafsahu. Duk mai hankali yanzu ya zo ya auna kansa, wacce ce waɗanne siffofi ya siffantu da su, shi agun waɗancan masu yaudarar Allah yake, waɗanda suke da kasala wajen bautar Allah, waɗanda ba sa ambatan Allah sai kaɗan, waɗanda suka raba ƙafa suka hau katanga, tare da su yake waɗannan siffofin ya fi sha'awarsu, ko kuwa shi mai gaskiya ne, ƙaulan wa amalan, zahiran wa batinan, kuma sannan shi mai jawuwa ne zuwa ga umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya siffantu da abin da Allah ya siffanta muminai. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Wannan ita ce siffar muminai. Daga an ce ku zo ku bi Allah, sai su ce mun bi, mun bi. Shi yasa in ka koma kana son ka ga wannan a aikace, ka koma ka ga rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka same su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo ku yi kaza, su zo suna taraddudi, a'a ina za mu ne, ko kuma ka ji wani daga cikin siffarsa kamar yadda wasu malamai suke ambatawa, wani ana ce masa zo ga abin da manzon Allah ya yi umarni a aikata, sai ya tsaya na tambayar ka, to wai wajibi ne ko kuwa meye ne? Wannan ba siffar muminai ba ce. Siffar muminai in aka ce zo kai abu kaza, In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce maka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi duk wani ɗan adam da kake tunani. Ka aje duk ra'ayinka ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka zo ka ce to ni fa abin nan wai farilla ne ko menene? To sai farilla za ka bi? In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ayi abu kaza akwai alheri a ciki, ai baka buƙatar ka zo ka ce a'a ni sai wajibi zan bi. A'a, ka bi abin ko da ba farilla ba ne, zaka samu lada saboda biyayyar da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya dan uwana, ina jan hankalinka ka zama cikin masu sami'na wa ata'na idza du'u ila Allah wa rasulihi, in an kira su zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sannan ya ce mutum ya bijiro da kansa, ya auna kansa ya gani akan a wannan siffofi ta munafikai yake ko a siffofin muminai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a cikin masu siffofin muminai, kuma siffofin ba iya na zahiri kawai ba, a'a zahiran wa batinan. Allah ba mu siffofi na muminai. Wal yakhtar, kuma ya zaɓa ayyuhuma aula bihi, ya duba wacce ce wanda siffofi ne suka fi dace masa. Shi yasa a nan nake son ambata mana wasu daga cikin siffofin munafikai. Allah ya tsare mu daga munafinci. Daga ciki Allah ta'ala ya ambaci a cikin ayar da muka karanta a baya, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, ko ayya siffanta su ya ce me wa idza qamu ila salati qamu kusala. Ashe daga cikin siffar su qillatu ta'ati, ƙarancin da'a, wattathaqulu wal kasal, da jin nauyin tashi ai ibada, da kuma kasala an ada'i al ibadati wajiba, wato wajen aikata ayyukan wajibi na ibada zaka ga ba sa so su tashi, suna jin nauyin su tashi. Qillatu ta'a wattathaqulu wal kasalu an ada'i al ibadati al wajiba, wannan siffar su ce. Allah ya tsare mu. Siffa ta biyu, aljubun wa shuddatul khawfi, matsorata ne su munafikai, matsorata ne na ƙin ƙarawa, kamar da Bahaushe ke cewa. Kuma wannan yana daga cikin sababin da ya sa suke ɓoye imaninsu a wurin kafirai, su kuma ɓoye kafircinsu a wurin mumini. Sai su bayyana kafircinsu a gun kafirai, su bayyana imaninsu a gun mumini. Matsoraci shine mai wannan halin, ko wanda ba shi da tsoro ba zai wannan ba. Shi yasa Allah ta'ala a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani ya siffanta su da wannan siffa ta tsoro. Za ka same su ya khafuna min alqatl wa min salbi amwalihim, suna tsoron a kashe su, a ƙwace dukiyoyinsu in ya bayyana cewa su kafirai ne, ko sannan kuma walaysa indahum shaja'atun fayuqatiluna ma'al kuffar, ba su da ƙarfin zuciya da gwarzantar da za ta sa su iya fuskanta kafirai su yaƙe su. An gane? Amma me suke yi? Fayalja'una ila nifaqi, sai su zaɓi su koma zuwa ga munafinci. Allah ta'ala ya ba mu labarin su, wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, in ka gansu jikinsu sai burge ka, ko wa in yaqulu, in suka yi magana, tasma' li qawlihim, zaka saurari maganarsu saboda sun iya zance, za su koɗa zance, sun iya bayani, yanzu za su janye mutum in dai bayaninsu za ka saurara. Sannan Allah maɗauke ce wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada, kai ka ce itatuwa ne da aka jingina su a jikin bango. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, in aka yi kowace irin tsawa komai kankantarta sai su firgita, sai tsammanin da su ake. Ana saukar da aya take tana zancen munafikai, za su ji da su ake, sai su tsorata. Allah Maɗaukaki ya ba mu wannan labari sai ce humul aduwu fahdharhum, su ne maƙiya, su ne maƙiya. Da kan kana tsammanin ma wasu ne maƙiya, to na kusa da na kusa waɗanda suka kawo kansu suke ganin akan hanya suke, alhali ko ba akan hanya suke ba, to sun fi waɗancan sharri. Shi yasa munafiki ya fi sharri sama da kafiri wanda yake ƙuru-ƙuru. Haka ne ko? Kafiri ƙuru-ƙuru a bayyane yake, dama ya shirya, Ya kintsa adawa da kai, shi kuma wannan zai laɓaɓo ne yana nuna yana tare da kai, alhali kuwa da shi za a yi amfani a kawo ƙarshen lamarinka. Shi sa Allah ya ce qatalahumullahu anna yu'faku. Allah ya tsine musu, ta yaya za a karkatar da su, yaya ake karkatar da su? A wata surar Allah ta'ala yake ba mu labari a wata daga cikin ayoyi a suratu at-tauba, wa yahlifuna billahi innahum laminkum, kuma suna rantsuwa da Allah cewa suna tare da ku. Wallahi tallahi, a mu ai da mu ake komai, ba abin da ake ba idan mu ba, kullum muna tare da ku. Wa ma hum minkum, Allah sai yake ba mu labari, ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam ba sa tare da ku. Kaga ashe Allah ya san munafikai ba sa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakinnahum qaumun yafraqun. To ga zancen nan, walakinnahum qaumun yafraqun, sai dai su mutane ne matsorata. Alfaraqu da fathun ra shine tsoro, ba alfarqu bambanci ba. Alfaraq shine alkhawfu wal tsoro da firgici da razani, da mutum yana tsoron kar a taɓa shi ta nan, yana tsoron kar a taɓa shi ta can. Walakinnahum qaumun yafraqun, shine Allah ya siffanta su yake cewa law yajiduna malja'an, da za su samu wata mafaka, aw magharatin, ko wasu koguna su shiga kogo su buya, aw mudakhalan, ko wata mashiga da za su tona rami su shiga anfaq, lawallau ilai, da sun karkata zuwa wannan wuri, da sun samu damar da za su ɓuya, da sun ɓuya. Ana cewa a fito jihadi, to sun samu inda hankalinsu zai tashi, sai tsoro. In sun fita suna tsoron a kashe su, suna tsoron kuma sirrinsu ya bayyana saboda za a ga sun taimaka wa kafirai, ko ba haka ba ne? Da haka sai su ji tsoron su fita don kadda dai asirinsu ya tono. Allah ya tsare mu daga irin wannan mummunan hali. A suratu Muhammad Allah ta'ala yana ba mu labari shi ma, wa yaqulu alladhina amanu laula nuzzilat sura fa idza unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha alqitalu ra'aita alladhina fi qulubihim marad ra'aita alladhina fi qulubihim marad yanzuruna ilayka nazara almaghshi alayhi min almaut fa awla lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf. Me yasa ya siffanta su yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut? Saboda tsoron da yake zuciyarsu. Sun tara cuta a zuci, cuta ta shubuha, sun kasa gane gaskiya su bita, cuta ta sha'awa, suna son su biya bukatunsu, sannan amma sun ƙi bin Allah, sun ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa za a fita yaƙi, to za su zo yanzuruna ilaika, suna kallon ka nazaral maghshi alaihi min al-maut, irin kallon mutumin da aka ya suma mutuwa ta zo masa. Soman me ya yake in ka kalli idansa, idan yana jujjuyawa saboda tsabar tsoro. Kai, Allah in ya siffanta abu ba za ka iya samo wata siffa kuma da ta kai wannan iya suranta maka haƙiƙanin yadda abu yake ba. In ka taɓa tsayawa gaban wanda ya mutu? Waye a cikin ku ya tsaya ya ga mutuwa tana ana fitar ran wani mutum ɗan uwansa, lokacin da ake zara ran, ya kalli idan ya gani yaya idan yake juyawa. Shi yasa aka ba da umarni in rai ya tafi a sa yatsa a rufe ido, a lulluɓe shi, ba a san a bar ido, saboda mutum yana bin mala'ikun mutuwa yana kallon su a lokacin da za a zara rai. Ana zarewa sai idan ya kafe. To kafin a zare ɗin da za ka kalle shi haka yake idan a firgice saboda tsabar tsoro. To tsoron da munafiki yake na muminai a gane halinsa an ce za a fita jihadi, haka yake, in ji Allah ta'ala. Allah ya tsare mu. Don haka wato halin munafinci ba ƙaramin mummunan hali ba. Kar ka bari ka shiga munafinci, ka zama mai siffa ta gaskiya, ta ikhlasi, kuma kar ka zama matsoraci a addininka, ka tsaya ka bauta wa Allah. Duk ɗan adam ba abin da zai maka. Kamar da na ambata ɗazu, kada ka bari ya zama ka bar shiriya, ka ƙi bin gaskiya Ka ƙi bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kawai saboda kana tsoron mutane za su zarge ka. Ba siyasa kake ne ba, wani matsayi kake so ba. Kuma shi ma mai siyasar, daga cikin abin da za a ba shi shawara, duk mai siyasa na farko ya sani shi ɗan adam yaudararsa tana da sauƙi, tana da wahala. In ka biyo shi ta abin da yake so, za ka ba shi wani abu ko abin duniya ko wani abu, ƙila ya bi, amma ba ka iya samun soyayyarsa ta zuci sai da ikhlasi. Yawwa, ba yadda za ka iya saye zuciyar mutum ya zama 100% naka ne, in ba Allah ba, ba mai samun wannan. Don haka ko mai siyasa ya zama yana da tasa aƙidar da ya yadda da ita, kuma ba abin tsoro ba ne. Duk inda ya zai bayyana shi aƙidarsa ita ce kaza, amma zai taimaka wa mutane, zai kaza. Dama ai abin duniya ne ya haɗa mutane, ko ba haka ba ne? Za a gyara muku kaza, za a yi muku kaza, za a yi kaza. To kuma duk wanda zai wannan, ai jama'a za su so shi. Amma aƙida ta addini ta zuci, to kar ka raba kafa addini. Yau a ganka a coci, ai so nake su yadda da ni ta nan. Yau a ganka a can, a ka kiyaye, za ka yi hasarar duka. Yau za ka yi hasarar duka. Ka tsaya gun Allah, ka yadda da shi, ba mai ba da mulki sai shi, kuma za ka yi mamakin irin yadda zai fidda kai. Amma duk wanda ba tare suke da kai a taka aƙidar da ka yadda da ita ba, ka taimaka musu, ka ba su abin duniya ɗin, kai musu ayyukan da za a dalilin wannan ayyukan za su soka. Amma ka nuna aikin ibada ma za ka raba ƙafa a kansa, to za ka yi hasarar duka. Ba a buƙata. Wasu suna ganin ka can, to ka yi hasararsu, ko ba haka ba ne? Da haka ka tsaya a matsayinka na musulmi, duk inda kake kar ka ɓoye musuluncinka. Ba sai za ka zo masallaci za ka taimaka wa mutane a masallaci sannan za a ganka ba, kuma sai a ganka a gun marasa masallaci, shi ma ka shiga gunsu, saboda kawai so kake in ranar zaɓe wannan su zo, waɗannan ma su zo. Kar ya zama aikinka ka yi hasarar addini a haka. Akwai hasara a cikin wannan. Allah ya kyauta mana. Siffarsu ta uku, su munafikai, akwai as-safahu, su wawaye ne. Domin duk mutumin da bai iya tsayawa ya tantance makomarsa ba, to babu wawa irinsa, ko ba haka ba ne? Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah maɗaukaki ya gaya musu a sannan inda ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, in an ce da su ku yi imani irin yadda mutane suka yi imani, me suke cewa? Qalu anu'minu kama amana sufaha'u, shin ma yi imani irin yadda wawaye suka yi imani? Me Allah ya ce? Ala innahum humus sufaha'u. Ashe kaga munafikai su ne me? As-sufaha'u. Haka daga cikin siffarsu akwai as-safahu, akwai wauta. Ya za a yi mutum dama ya ce zai wa Allah wayo kuma ya zama cewa yana da wayan? Ai duk mai cewa zai wa Allah wayo, babbar alamar ba shi da wayan kenan. Domin ai kana yin wayo ne ga wanda bai san zuciyarka ba. Ni sai kai mun wayo, ko ba haka ba? Ya zo gaisa, muna tare, alhamdulillah, Allah saka da alheri. Amma Allah da ya san ƙarya kake yi, ya za ka zo ka ce kana kaza alhali ba ka yi? Shi ya san ba ka yi. Shi yasa ai daga cikin hanyoyin maganin munafinci, mutum ya saba da sallar dare. In kana sallar dare, ka tashi da daddare kana sallah, babu abin da yake kore munafinci daga zuciyar mutum cikin sauƙi irin sallar dare. Kai ne ka tashi, matarka ma bata sani ba, mutan gidanku duk ba su sani ba. Daga kai sai Ubangijinka, ka ɓuya cikin duhun dare, kai kabbara, ka karanta Fatiha, ka karanta surori da Allah ya hore ka iya riƙewa ko ayoyi, kai ruku'u. Duk duniya ba wanda ya san kana yi, daga kai sai Allah kaɗai da kake bautawa. To duk mai wannan ba zai zauna da munafinci. Insha Allah za gan shi a miƙe.
Saboda yana ganawa ganawar sirri da Ubangiji. To wa zai ji tsoro? Ba zai ji tsoron kowa ba ta ɓangaren tsoro. Kuma sannan ba zai zama mai nuna aikinsa ga mutane don su yaba masa ba, domin ya samu ƙarfin zuciyar da ta kore masa riya. Yaya za a yi mutumin da ya tashi yana ganawa da Allah, ai baya buƙatar kuma ya zo ya gaya wa mutane, shi sirrantawa ma yake yi. Sau da yawa za ku ji magabata ana ba da labari, wani bawan Allah kullum aikinsa ya tashi da daddare yana sallah. Har wani daga cikin magabata yake ba da labarin cewa ‘yarsa tana gaya masa wata rana, take tambayarsa, "Baba, akwai wata bishiya da nake gani kullum a gidan maƙotanmu, yau kwana 3 duk ban ganta ba." Sai ce, "Ai mai gidan ne yake sallah kike ganinsa da daddare." Ce haka yake tsaye da kasan bishiya. Ita yarinyar ta ɗauka bishiya ce, a kullum ta farka za ta ga wannan bishiya. Sai ta ga bishiyan nan bata ji an sare bishiya ba, kawai sai aka nemi bishiya babu. Da take gaya wa babanta, ta ce, "Ai mai gidan nan da ya rasu shekaran jiya, dama shi kike gani da daddare yana sallah, kika ɗauka bishiya ce." Saboda tsabar yadda suke ɓoye aikinsu. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikhlasi tsakaninmu da shi. Haka su makiya, ko in ce munafikai, su ne as-sufaha'u. Daga cikin alamar binnan wautarsu kuwa shine fifita duniya akan lahira. Babu wawa irin mutumin da zai hasarar lahira. Kullum ana gaya mana aljanna ga abin da ke cikinta na daɗi, amma ka zo kai saboda ɗan abin duniya, abin cefanen yau da na gobe da na jibi, alal aƙal wata ɗaya ko duk wata ma a baka, saboda wannan kai hasarar lahirarka, to gaskiya kai wawa ne. Alamar wauta ita ce baka girmama abin da yake wurin Allah ba, ka fifita abin da yake duniya akan wannan. Allah ya tsare mu. Ba shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan halartar sallar isha da sallar asubahi yake cewa inda mutane sun san, da ɗayansu ya san in ya zo masallaci zai ga za a raba wani ƙashi ne wanda yake mai maiƙo, mai kyau da tsoka a tsakaninsa mai daɗi, za a rarraba wa mutane, ya ce da ka gansu sun halarci sallar isha da asuba. Shi yasa sallar isha da sallar asuba a cikin jam'i suna cikin manya-manyan abubuwa masu nauyi akan munafikai. Haka ka riƙa ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyarka akan zuwa sallar asuba a jam'i, ka fi ƙarfin zuciyarka akan zuwa a ƙin zuwa sallar isha, ya zama kana zuwa sallar isha da'iman wa abadan. Sannan siffar munafikai ta wauta shine karkatarsu, suna da yaƙini a zuciyarsu cewa musulunci shine gaskiya, amma saboda tsoron wasu mutane ko ƙasashen yamma ko kafirai dai umuman, ko kuma wasu mutane masu ƙarfi ko mulki, suna ganin gara su zama tare da su da su zama tare da gaskiya. Wani ma yana ganin kamar shi a gan shi tare da masu addinin nan kamar wani ƙasƙanci ne, gara dai ya zama tare da manyan gari, shi wannan ya fi masa sauƙi. To wannan ita ma alama ce ta wauta, ta rashin sanin makoma. Allah ya tsare mu. Hakanan kuma alamar wautarsu shine sun bar shaiɗan yana wasa da hankalinsu. Istahwadha alaihimu shaitanu fa ansahum dhikrallah. Shaiɗan ne ya mantar da su zikirin Allah. Saboda me? Istahwadha alaihim, ya fi ƙarfinsu, shi ke tafi da tunaninsu, shi ke sanya su su aikata kaza ko su bar kaza. To kaga ko duk wanda ya bari shaiɗan ya rinjaye shi, shi ke tafi da shi, to haƙiƙa ya yi hasara kuma ya zama cikin mutanen da suke wawaye. Daga cikin wautarsu har yanzu tsammanin cewa suna yaudarar Allah, sun manta sakamako na ƙarshe da Allah Maɗaukaki zai ba su. Wannan kenan ta ɓangaren wauta. Siffarsu ta huɗu shine at-tazabzubu, shine maganar da muke a wannan aya da muka karanta ta yau. At-tazabzubu, kai kawo da rashin tabbas da raba kafa a addini, yau ana nan gobe ana can. Wannan siffa ce mummuna. Wal murawaga, murawaga shine dribbling, shine ma'anarta da larabci murawaga, mutum ya riƙa dribbling mutane, yayi nan in an yi nan sai ya dawo nan.
Ai tsammanin yana nan irin yadda kurege yake, kamar da muka ambata. Shi yasa a Larabci ake kiran ramin kurege nafiqa, saboda alaƙarsa da yawan ramukan, kuma baka san ta inda zai fito ba. To haka kuma dama siffar munafiki take. Allah ya tsare mu daga duk waɗannan wato siffofi. Daga cikin siffofin suna da alinhizamiya. Inhizamiya shine inferiority complex. Kullum suna jin su ba su isa ba, sun rena kansu. Maimakon su fito su faɗi ra'ayinsu, duk abin da za a yi a yi, to ba su da wannan shaja'a ɗin, sai inhizamiya da kuma wato ihtiqaru zati, wulaƙanta kai da ƙasƙantar da kai, wa shu'uru bin naqsi, da jin cewa ba a kai ba. Shine ma'anan da Bature ke cewa inferiority complex. Mutum ya riƙa jin shi makaskanci ne. Ba su da ƙarfin zuciyar da za su ɗago kansu su nuna cewa mu abu kaza muka yadda da shi, saboda sun raba ƙafa, suna tsoron mumine a nan, suna tsoron kafirai a can. To wannan kuma kun ga siffa ce ta mutum makaskanci, ba siffa ce ta wanda ya cancanta a ce ma an bi shi ba. Allah ya tsare. Sannan daga cikin siffofinsu akwai ƙillatul haya'i, ƙarancin kunya. Ba su da kunya, komai za su iya, kuma sannan suna da harshe mara daɗi ga manya, zagin manyan mutane da cin mutuncin masu mutunci. Duk wannan alama ce ta munafinci. Allah ta'ala ba mu labari, fa'iza zahaba al-khawfu salaqukum bi alsinatin hidad, sai su riƙe muku magana mai zafi yayin da tsoron ya tafi, sai su ga kamar komai ya wuce, sai a dawo kuma ana kalmomi na zargi, irin yadda suka faɗi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har suka yi izgili cewa waɗannan ƙurra'un namu sun fi kowa yawan cin abinci, sun fi kowa tsoro in an zo yaƙi. Sai Allah ya ɗauko zancen ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da aya, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ta'ala ya saukar da wannan. Kun ga wannan siffa ce tasu, gashi matsoraci, gashi kuma yana sanya zagi mutane. Kun ga wannan akwai tufka da warwara. Shi yasa ba abin da ke bayyana irin wannan hali sai irin halin da muke ciki yanzu. Kaga mutum matsoraci, in kama shi aka yi za a titsiye shi, ba zai iya ma magana ba, amma in ya ɓuya a bayan wayarsa ko a bayan kwamfutarsa sai ya zagi duk wanda yake so. Ko ba haka ba ne? Ya yi maganganu na cin mutunci, ya sauke wa wannan inji, ya yi izgilanci ga wannan, saboda yana ganin ba za a kama shi ba. Da an kama shi kuwa, me yasa kake kaza? Wallahi tallahi kaza. Kun ga halin matsoraci. Mutumin da yake tsikakke baya tsoron kowa, ai dakewa zai ce, i ni ne na faɗa kuma ra'ayina ne, duk abin da za a yi. To munafiki ba zai iya ma wannan. Za ka kiyayi halin munafikai. In kana da wata damuwa da mutum, in tilas ne har sai ta bayyana, ka tinkare shi, ku yi magana. Abu kaza ba na jin daɗinsa, ya kamata a ce ba kaza ake ba. Amma ka zama matsoraci, ka koma ka ɓuya kana zagi, ai kai matsoraci ne. Ka nuna baka isa ba, ka nuna ƙasƙancin abin da ke zuciyarka. Allah ta'ala ya tsare mu. Halin munafikai dai ba hali ne da ya kyautatu mutum mumini ya siffantu da shi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare duk mumini daga halin munafinci da halin munafikai. Wannan kaɗan ne daga ciki, kuma akwai dai dan faɗakarwa aka ambata, akwai halaye da yawa. Ka je Suratu At-Tauba, Allah maɗauki duk inda ka ji ya ce wa minhum, wa minhum, wa minhum, to duk siffofinsu ake faɗi. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Haka kullum a ba su su yaba, in ba a ba su ba su yi zagi. To wannan shi mahalin munafikai ne. In kaga sun yaba ma ka ne musu, shi yasa zaka ji ana zancen wani sai ce yo ni wani me yake mun, kuma da zai haɗu da shi ba zai iya gaya masa hakan me yake mun din ba. Wannan shi ma siffa ce dai marar kyau. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ya ku masu imani, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, La tattakhidhul kafirina awliya'a, kada ku riƙi kafirai mataimaka, masoya, majibinta, waɗanda kuke son ɗaukakar su akan muminai, min dunil mu'minin, ku bar muminai ‘yan uwanku. A turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, yanzu ku so kuke ku baiwa Allah hujja bayyananniya. Domin Allah ta'ala a girman tausayinsa baya kama mutum da laifi sai hujja ta tsaya masa. To idan mutum ya yi watsi da muminai ya rungumi kafirai, to kamar ya ɗauki hujja ƙaƙƙarfa ya miƙa wa Allah, ya gashi ya Allah ka kama ni ka azabtar da ni yadda kake so. To shine Allah maɗauki yake faɗi, a turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, mabayyaniya, hujja mabayyaniya da ba ta da wani ɓuya. Malam ya ce lamma zakara anna min sifatil munafiqin, yayin da Allah ya ambaci cewa daga cikin siffofin munafiqai ittikhadul kafirina awliya, riƙar kafirai a matsayin masoya da majibinta, min dunil mu'minin, su rabu da muminai. Naha ibadahul mu'minina an yattasifu bi hadhihi alhalati alqabiha. To Allah maɗaukaki sai ya hana muminai su siffantu da wannan mummunar ɗabi'a ta munafikai. Wa an yushabihu almunafiqin, ya hana su su yi kama da munafikai. Fa inna dhalika mujibun, domin wannan sababi ne da zai sanya li an taj'alu alaikum sultanan mubina, dan Allah ku sanya wa Allah hujjoji mabayyana ga Allah maɗaukaki ya azabtar da ku, ai hujjatan wadihatan ala uqubatikum, ku baiwa Allah hujja bayyananniya ta ya kama ku ya muku uquba. Fa innahu qad anzarna wa qad anzarana wa hadharana, domin ku Allah ta'ala ya tsoratar da mu, ya gargaɗe mu, ya kuma tsoratar da mu minha, daga waɗannan siffofi. Wa akhbarana bima fiha min al-mafasidi, ya ba mu labarin irin abin da ke cikin waɗannan halaye na ɓarna, domin ɓarnar da take cikin munafinci Allah ne kawai ya santa. Babba daga cikin ɓarnar munafinci shine raunana musulmi. Ba shi yasa ake ce musu the fifth column ba? Shine bature ke kiransu the fifth column. Column na biyar. In ka ji an faɗi haka da agun bature, dama abin da yake nufi munafikai. Yawa, waɗanda ga sahu huɗu a gabansu, an tsammaci su ne za a dogara da su idan ta ɓaci, ana zuwa ku sai a ga ba su da wani amfani, an haɗa kai da su an cuci musulmi. To su ake nufi da fifth column. To su ne munafikai. Kuma babu wani yaƙi da yake aukuwa har kafirai su ci nasara sai sun samu fifth column a cikin mutane, sai sun samu 'yan leƙen asirin ƙasa, ko mai ba su labari cewa yau ana kaza, yau ana kaza. Yanzu an kawo lokacin da ana iya sayan mutum ya cuci ƙasarsa, ko ba haka ba ne? A bashi dukiya, a tara masa kuɗi, a bashi matsayi, a yi amfani da shi a wargaza masa ƙasarsa, a hana ta zaman lafiya, tattalin arziki ya lalace, a bashi gida a ƙasar waje, in ta wargaje shi kuma sai ya tafi can sai ya zauna yana dariya. To wannan kaga da shi da kafirin da kasan kafiri ne, wanne ne ya fi maka hatsari? Munafiki ya fi hatsari, wanda za a bashi kuɗi ya cuce ka, kana ganinsa mutumin kirki tare kuke, alhali ya zo ne ya ji irin abin da kuke kintsawa, ya je a yi amfani da shi duddakum, a zo a cuce ku. Ya Allah, muna roƙonka kai mana maganin dukkan munafikai. Allah ka tona musu asiri. Duk mai ƙoƙarin a yi amfani da shi ya samu duniya don ya cutar da wannan al'umma tamu, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya tona masa asiri. Waɗanda suke karɓar kuɗi su ci gaba da goyon bayan harkar kidnapping da sace-sacen mutane da sauran abubuwa da ake yi, da sauran duk abin da ake a ɓoye a lalata mana arewacin Najeriya nan, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Da wanda mu aka sani da wanda ba a sani ba, da makircin da aka san hanyarsa da wanda ba a san hanyarsa ba, muna roƙon Allah ta'ala, dama shi ne mai ba mu kariya ba wani ba, to shi muke roƙo Allah ya mana maganin duk wanda ake amfani da shi wajen kawo mana rashin zaman lafiya. Allah ya tsare.
Sannan ya ce wa akhbarana bima fiha min al-mafasidi fasulukuha ba'da hadha. To shiga wannan hanyar ta munafikai bayan wannan bayanin mujibul lil iqabi, sababi ne da zai saman maka wannan uquba. Wa fi hadhihi al-aya, mana ya ce a cikin wannan aya dalilun ala kamali adlillah, ko akwai dalili da ke nuna mana Allah mai cikakken adalci ne. Shi ne ya halicce ka ba tare da ya yi shawara da kowa ba, shi ya mallake ka, shi ke baka duk wata ni'ima da ka samu, ko yana da damar ya azabtar da kai babu mai tambayarsa, amma sai ya sanya azaba ba zai maka ita ba sai da hujja. Ba mun sha magana a babin aƙida cewa Allah ta'ala ya san sunan ‘yan wuta, ya san sunan ‘yan aljanna. Haka ne ko ba haka ba? An rubuta wannan ‘yan aljanna ne, wannan ‘yan wuta ne. To amma ran ƙiyama in aka zo gaban Ubangiji ranar hisabi, da cewa zai yi ina ‘yan aljanna da na san cewa ‘yan aljanna ne a lauhil mafuzu na gama rubuta su, to ku je ku shiga aljanna. Ina ‘yan wuta da na san cewa ‘yan wuta ne na rubuta a lauhil mafuz, ku je ku shiga wuta. Da sai a ce wannan abun ba a yi adalci ba, bai bayyana ba, duk da cewa babu ba zalunci a haka, amma dan a tabbatar maka sai a fito da aikinka, sai a assembling ɗinku, kowa ya zo ya karɓi littafinsa. Littafin nan wani ya karɓa da hannun dama, wani ya karɓa da hannun hagu, wani kuma min wara'i zahrihi, ko ba haka ba? Haka za a rarraba littafan nan, kuma sai a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka, sai a buɗe, ni ne dai, ni ne dai, ni ne wani dan wani, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza. Kai da kanka zaka karanta. In ka ce ba a rubuta daidai ba, sai a ɗauko maka shi kamar bidiyo a nuna, kai ne wannan ko ba kai ba ne, ka yi ko ba kai ba, ba musu. A rufe bakinka, a ce hannu ya yi shaida, ƙafa ta yi shaida, farji ya yi shaida, duk abin da aka aikata gabar za ta ba da labari da kanta, domin ita halittar Allah ce, kuma bata isa tafi ƙarfin Ubangiji ba. Don haka kaga wannan abun kai da kanka sai ka ce eh lalle na yadda. To sai ka yadda aikinka ne, sai a ce to je ka wuta. Adalci ne wannan ko ba adalci ba? To shine wannan. A turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. To anan aka ɗauko wannan cewa yanzu ku kuna so ne ku baiwa Allah hujja bayyananniya ta ya azabtar da ku? Yaya za ku ɗauki kafirai su ne abokanku ku bar muminai? Shine abin da yake nufi. Allah ya tabbatar mana da wato rahamarsa. Muna roƙon Allah ya mana mu'amala da rahamarsa, ba da iya adalci ba. Da adalcin mun san ba zai kauce wa adalci ba, amma muna roƙon Allah ya yi mana mu'amala da rahamarsa. In ya yi adalci ya tabbatar da mu ne masu laifi, to muna roƙonsa ya yafe mana, ya mana afuwa. Sannan sai ya ce wa fiha, a cikin wannan aya wa ina ne? Ya ce wa anna Allah, kuma wannan aya tana nuna mana cewa Allah ta'ala la yu'adhibu ahadan qabla qiyamil hujjati alaihi. Allah ba zai azabtar da wani ba kafin tsaye da hujja a kansa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ba abin da za a ɓoye maka, kayi alheri. Shi yasa ai aka ce ma baka buƙatar kayi riya, kai don ka nuna wa mutane. Duk inda ka ɓuya kai aiki, sai Allah ya fito da shi. Abin da kake so a sani ran kiyama za a sani, kuma sanin da za a yi ran kiyama ya fi maka ma daɗi. Don haka baka buƙatar ka ɓata aikinka a duniya ka nuna wa mutane, ka bari a ɓoye. Ran kiyama za a yi shela, za a kira masu aiki kaza, sai ka ganka a ciki. A kira masu aiki kaza, sai ka ganka a ciki. Bayan ku a duniya duk ba a san kana yi ba.
Ina masu taimakawa marayu, sai kaga an kira sunanka. Ina masu taimakawa kaza, ina masu kaza, ina masu duk, sai kaga kana fitowa a ciki. Ina masu sallah a ɓoye, ina masu zikiri, duk ka ɓoye ba a sani ba. Sai Allah ya tona a ranar, sai a gani. Wannan al'ummar da za ta gani ta fi al'ummar da kai ka nuna wa, ko ba ta fi ba? Kai iya wanda ka nuna wa, iya ko wanda suke masallaci, ko mutanen unguwarku ne, ko mutanen garinku, adadinsu ko kusa ko alama ba su kai ba. Amma duk duniya ta shaida kai mutumin kirki ne, ai ba abin da ya kai wannan. To haka nan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, shi ma Allah zai nuna masa, ba za a zalunce shi a azabtar da shi akan abin da bai yi ba. In za a sa shi a wuta, sai an nuna masa ayyuka, sai ya yadda cewa i shine yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ce to kai ka jawo kanka, yanzu ka shiga. Sai shiga yana roƙon Allah ina ma a dawo da shi, sai a ce ai ba kome, ba dawowa. To in ya sa'a ya je da tauhidi, a nan ne fa abu yake jin yake daɗi. Sai in ma za a azabtar da shi, sai a shigar da shi wuta, a azabtar da shi gwargwadon yadda ya aikata laifi, sannan sai Allah ya fito da shi saboda imaninsa, kuma sai a mai da shi aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfane mu da tauhidi. Yace wa fi hatta tahdhiru min al ma'asi, wannan aya akwai tsoratarwa daga saban Allah. Fa inna fa'ilaha, domin mai saba wa Allah ya ɓuya yana saban Allah, yaj'alu lillahi alaihi sultanan mubina. Duk wanda yake saba wa Allah a ɓoye, to yana ɗaukar hujja yana miƙa wa Allah, ya Allah ga hujja na baka, ka kama ni da ita, ka azabtar da ni da ita. Haka ka ji tsoro ya kai bawan Allah, kar ka saba wa Allah, kar ka karkace ka ɗauki halin munafikai. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga halin munafikai, Allah ya tsare mu daga halin masu kaucewa hanya, Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ƙarshen rayuwarmu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a wannan gari, Allah ya zaunar da mu lafiya. Abubuwa marasa kyau da ake siffanta mu da shi, Allah ya tsare, Allah ya ɗauke su, Allah ya kau da su, Allah kuma ya inganta rayuwar samarinmu, Allah ya ba su aikin yi, Allah ya tsare su daga ayyukan saɓan Allah da shaye-shaye, Allah ya ɗora su akan tafarki, Allah ya ba da abin murna da farin ciki a 'ya'yanmu, mu ga alheri a cikin abin da suke aikatawa, kuma mu ji labarin alheri a kansu ba labarin sharri ba. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.